A yanzu dai za mu ji kuma za mu gani idan dai har za ki ci gaba da kasancewa ta musamman ɗin. A sanda wannan ruwan ya taɓa jikin Husna, take sai fuskarta ta fara canjawa ta koma irin ta tsofaffi, kuma hannayenta da ƙafafuwanta suka raunana, bayan ta ya lauye, ta koma tamkar tsohuwa. Kai hannunta a domin ta ɗibi ruwan wannan rijiyar, sai waɗannan watannin guda 3 suka ɓace. Daren nan ya ɓace tare da waɗannan watannin guda 3, sannan kuma rana duk ta fito. Duk wannan abin ya faru ne a cikin ƙiftawar ido. Take sai gaban Husna ya faɗi a saboda bata riga ta ɗibi ruwan ba. Duhuri ya ce, "To, lokacinki ya fara daga yanzu." Da sauri Husna ta juya za ta wuce a domin ita ba ma ta san ta inda za ta fara ba. Sai ta ji Duhuri ya ƙara fashewa da dariya ce, "Tabbas ba ki da wayo, Husna, ta yaya za a yi ki ga dariya har ki iya kawo min ita? Amma fa ganin jarumtar da na yi ne zalla a idanunki yasa zan taimaka miki, a domin idan dai har baki da zuciya mai ƙarfi, to ba za ki taɓa iya wannan tafiyar ba." Duhuri ya faɗa, sannan ya ciro wata tsohuwar taswira a aljihunsa tare da miƙa mata. "Wannan taswirar ita ce za ta nuna miki hanya," Duhuri ya ce. Husna ta amsa taswirar da sauri sannan ta dube ta, inda taswirar take ɗauke da wasu ɓoyayyun wajaje, hanyoyin da suke a cikin tsaunin Simsim. "Amma dai ki yi hattara," Duhuri ya gargaɗe ta, tare da cewa lallai tsaunin yana cike da haɗari. Sai Husna ta gyaɗa kai sannan ta kama hanyar zuwa wannan tsaunin. Husna ta bi umarnin wannan taswirar, ta keta dazuzzuka da kwazazzabai masu matuƙar haɗari. A ƙarshe ta iso bakin wani babban teku. Ruwan yana ta rimi, gashi ruwan yana ta wani jujjuyawa kamar wata dabba da take farauta a lokacin da take cike da fushi. Akwai wata tsohuwar gadar katako da ke a saman tsakiyar wannan ruwan, inda wannan gadar take ta lilo tare da reto a sama, tana ta wani tangal-tangal tare da girgiza sosai a cikin iska. Gaban Husna ya faɗi a saboda ganin yadda wannan gadar katakon take. A domin gadar duk ta tsufa ta yi wani iri, inda ba lallai ma ta iya ɗaukar nauyin mutum ba ba tare da ta rufta da shi ba. Sai Husna ta ƙara kallon taswirar a domin duba shin ko akwai wata hanyar bayan wannan, inda a bayanin wannan taswirar ta nuna mata cewar dole ne ta wannan gadar katakon ce kaɗai za ta iya bi ta je inda za ta, a domin babu wata hanyar bayan ita. Can sai ta ga bayyanar wani rubutu a saman ruwan. Rubutun shine kamar haka: "Mutane masu jarumta kaɗai ne za su iya tsira, amma waɗanda suka raunana lallai wannan tekun zai haɗiye su." Zuciyar Husna ta tsinke, amma sai ta sauke numfashi mai nauyi. Sannan sai ta fara taka kan gadar tana tafiya cike da ƙudurin nasara. Katakon ya fara wani ƙara ƙaƙaƙaƙaƙaƙaƙa a saboda irin nauyinta. A ƙasa da ita kuwa wannan tekun yana ta rimi, yana tashi sama kamar zai cinye gadar katakon. Igiyoyin ruwa ko suna ta tashi sama kamar hannaye da suke ta ƙoƙarin janta zuwa cikin ruwan. Sai kawai ta ji wata murya mai amsa kuwa ta ce, "Koma da baya, 'yar tsohuwa, ba za ki iya tsallake wannan gadar ba." Nan take ko bayan fitowar wannan maganar sai gadar katakon ta fara warwarewa. Husna ko ta fara kurma ihu, amma ina, ta riga ta makara. Sai gadar katakon ta tsinke. Husna ta faɗa cikin wannan ruwan tekun. Tun tana ƙoƙarin gwagwarmayar cewar za ta iya tsira har ta zo ta sare. Bayan wasu 'yan mintuna sai Husna ta buɗe idonta, amma kuma sai ta ganta a wani waje. "Na tsira," ta faɗa a hankali, amma kafin ta tashi sai ta ga abin da ya saka gabanta ya ƙara faɗuwa. Ba komai ta gani ba sai bayyanar waɗannan watannin har guda 3, alamar cewar an shigo daren ƙarshe kenan na cikin daren watanni 3. Take Husna ta miƙe cikin azama da faɗuwar gaba, tana dafa ƙirjinta. Amma ga mamakinta, tana miƙewa sai ta tsinci kanta a daidai wajen da wannan rijiyar take. Sai ta nemi wannan taswirar a domin ta ƙara dubawa, amma ina, sai ta ji wayan babu komai, taswirar ta ɓace. Tuna ba ta faɗa ruwa ba, to ina ga a can taswirar ta ɓace. Take sai gaban Husna ya ƙara faɗuwa a sakamakon ganin da ta yi cewar damar ta ta ƙwace. Take ta fara zubar da hawayen baƙin ciki, amma abin mamaki ya faru a sanda hawayen Husnan ya taɓa ƙasa. Sai ta ga wani haske ya fara fitowa daidai inda hawayen nata ya ɗiga. Take sai rijiyar ta bayyana a gabanta. Cike da farin ciki sai Husna ta fara dariya tare da murna, sannan ta ce, "Finally, na iso." Ko a ina ta san finally ɗin oho. Sai Husna ta miƙa hannunta a domin ta ɗibi ruwan wannan rijiyar. Sai ta ji wannan rijiyar ta yi magana kamar haka: "Ni ce rijiyar da bata wanzu ba."
Sannan kuma ina bayyana ne duk bayan shekaru 50 a sanda daren watanni 3 take bayyana. Amma kuma duk dai a sanda daren watanni 3 ya ɓace, to ni ma a sannan nake ɓacewa. Daga nan ba za a sake gani na ba har sai da daren watanni 3 ya kuma bayyana. Sannan duk wanda ya zo wajena ɗiban ruwa ina barin shi ya ɗiba, amma kuma duk wanda zai ɗiba daga gare ni sai ya kasance yana da hikima tare da zurfafaffen tunani. Kafin ki iya ɗiban ruwana sai kin amsa min tambayar da zan miki tare da ƙwaƙƙwaran dalili akan cewar amsar da zaki bani tabbas ita ce amsar daidai. Sai rijiyar ta ce, bana da baki amma ina iya magana. Bana da fuka-fuki amma ina iya tashi. Bani da rai amma ina iya girma. Meye ni? Sai Husna ta rintsa idonta a sakamakon jin da ta yi tambayar ta yi tsauri, amma kuma kamar da wasa sai ta ji amsa ta zo kanta, sai ta ba da amsa kamar haka. A yayin da take ƙoƙarin ba da amsar, gabanta na faɗuwa akan kada ta faɗi amsar da ba daidai ba, amma kuma sai ta ji wata ƙwarin gwiwa ta zo mata, sai ta fara magana cike da ƙwarin gwiwa. Amsar dai ita ce wuta. Dalili na kuwa a nan shine bana da baki amma ina iya magana. Dalili kuwa shine tambayar farko cewar bana da baki amma ina iya magana. Wuta ba ta da baki amma tana iya fitar da sauti kamar irin su ƙarar ƙona abubuwa da sauransu. Bana da fuka-fukai amma kuma ina iya tashi. Wuta ba ta da fuka-fukai amma hayaƙi tare da kuma harshenta suna iya tashi sama. Bana da rai amma ina iya girma. Wuta ba ta da rai kamar sauran halittu amma kuma tana iya girma idan dai har aka ƙara mata abinci kamar irin su itatuwa da makamashi da dai sauransu. Take sai rijiyar nan ta ce, lallai kin amsa min tambaya ta yadda ya dace, sannan kuma kin bani gamsasshiyar hujja da ta sa na yadda da lallai cewar wannan amsar ita ce amsa. A saboda haka ki matso ki ɗibi ruwa daga gare ni. Take Husna ta fara matsawa a domin ta ɗibi ruwa daga wannan rijiyar. Amma a sanda Husna ta kai hannunta a domin ta ɗibi ruwan wannan rijiyar, sai waɗannan watannin guda 3 suka ɓace. Daren nan ya ɓace tare da waɗannan watannin guda 3. Sannan kuma rana duk ta fito. Duk wannan abin ya faru ne a cikin ƙiftawar ido. Take sai gaban Husna ya faɗi a saboda bata riga ta ɗibi ruwan ba. Gashi kuma daren watanni 3 ya ƙare. Take Husna ta fara kuka tana ihu a saboda ganin da ta yi. Shikenan duk wahalar da ta yi ta tashi a banza. Gashi kuma a yanzu za ta ci gaba da dawwama a haka a matsayin tsohuwa. A domin wannan rijiyar ba za ta ƙara bayyana ba har sai bayan shekaru 50, inda za a sake yin wannan daren na watanni 3. Amma kuma sai ta ɗan yi shiru can kuma ko me ta gani sai gabanta ya faɗi a sakamakon abin da idanuwanta suka gane mata, sannan kuma jikinta ya ji mata. Ba komai bane sai jin danshin wannan ruwan da ta yi a hannun rigar ta. Take sai Husna ta kare daidai hannun rigar ta a bakinta tare da ƙoƙarin ganin cewa wannan ruwan ya ɗiga a cikin bakin nata. Da ƙyar ta samu wannan ruwan ya ɗiga a bakinta. Wow! A sanda wannan ruwan ya ɗiga a bakin nata, nan take sai ta ji wani take ta fara ƙara a yayin da fuskarta ta tsofaffi ta fara komawa yadda take kamar da, ko ma dai in ce fiye da hakan. Bayan ɗan wasu lokaci Husna ta kalli jikin nata. Ko da kallon jikin nata da ta sai ta fara cika da farin ciki tare da jin daɗin cewa ta karya asirin da uwani ta yi mata. Ta miƙa ƙafafuwanta za ta yi tafiya kenan, kawai sai ta ji idanunta sun lumshe, sai ta kwanta a ƙasa. Bayan wasu 'yan mintuna sai ta farka a sakamakon watsa mata ruwan da aka yi. Ba kowa ba ne sai mahaifin nata tare da waɗansu mutanen ƙauyen masu ƙaunarta da kewarta. Ko da ta ƙara buɗe idanuwan nata sai ta ga ashe a cikin gidan nasu ne, ga ta ga mahaifinta tare da sauran mutanen ƙauyen, inda kowa yake ta jero mata sannu, inda kowa yake ta mata sannu a jere a jere, tare da yi mata jaje akan abin da ya faru da ita, tare da neman ƙarin bayani. Husna ta yi mamakin yadda aka yi suka san duk abin da ya faru daki-daki. Sai ta jefa wa mahaifin nata tambayar abin da yake cikin ranta, cewar wai duk yaya aka kuka san haka? Take sai mahaifin nata ya fara bata labari kamar haka. Waɗansu awanni kafin ki bayyana, uwani tana ɗaki yayin da ni kuma nake waje. Wato ina dai a tsakar gida. Kamar da wasa sai uwani ta fita waje da gudu tana ta sumbatu kamar haka. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, sai na je na kammala duk aikin da na fara, ko ni ko ita.
Ko ni ko ita, inda dai da na lura cewar lallai abin ba na lafiya ba ne, kuma gashi na kasa kama ta, sai na saka aka yi mata tara-tara, inda aka samu nasarar cafke ta. Kama take da wuya kuwa, sai ta fara ba da labarin duk abin da ya faru, tana yi ko tana dariya. Kai dai kana ganin irin halin da take ciki, ka san cewar ta haukace. Ni ce na mayar da wasu na tsohuwa ranar nan da take ta ihu a ɗaki. Ya kuka iya dacewar ita ce, ita ce, ita ce, kuka ce ba ita bace. Sannan kuma ni ce na shafe mu mutane tunanin ta a ransu, a saboda kada koda neman ta nema a yi. Haka dai ta yi ta tona muwa kanta asiri, tana maganganu kala-kala, inda wasu maganganun ma da take sai ka rasa gane kansu. Inda mu ma a nan take kuwa komai ya fara dawowa kanmu a ran da muka zo muka same ki a ɗaki a yayin da kika koma tsohuwar, inda kika yi ta ƙoƙarin fahimtar da mu, amma dukanmu muka gaza fahimta. Don Allah ki yafe mu ‘'yata. Sannan kuma bayan ta fara wannan haukar tare da maganganun da ta faffaɗa ɗin nan, sai duk muka taru muka kore ta daga garin namu. Don Allah ‘'yata ki yafe ni. To bayan mun kore ta ɗin ne, a hanyar dawowar mu sai muka haɗu da ke a bayan gari. Inda bayan mun haɗu da ke a bayan garin ne, da taimakon Allah da taimakon mutanen gari aka ɗauko ki aka kawo ki gida. To shine he kuma zuwa yanzu farkawar da kika yi kika gan mu. Take sai hawaye ya zubo daga idanun Husna, sannan ta ce, lallai Allah ba azzalumin bawa ba ne, sai dai bawa ya zalunci kanshi. Da fatan an sha ruwa lafiya, kuma mun ɗauki darasin da ke cikin wannan labarin. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode. Sannan kada ku manta, muna so mu ji ra'ayinku akan wannan labarin a comment section. Masu sauraron mu, to masu sauraron mu, fatan an sha ruwa lafiya. Ga labarin kashi na biyu kuma kashi na ƙarshe.